To bari mu koma ɓangaren mata masu neman aure wanda an yi an yi abin ya ƙi yiwuwa. Wallahi ko namiji ne ya ƙi auruwa yayi wannan sai ya auru. Daraja annabi. Ya ake yi? Zan fara da na mata su kaɗai. Eh, zan fara da na mata su kaɗai. Gashi nan tsaraba ce kuma babu wani matsala a ciki. Eh, sai dai yanda ake aikin, mace in mai ƙyanƙyami ce ba za ta iya ba. In kai ne aka zo gurinka sai ka ce mata ta je kawai za ka yi mata wani abu, amma lokacin da period ɗinta zai sai ta samu wani haka baƙin tsumma haka ko kuma mai dai tsafta amma kuma mai duhu saboda ya ɓoye ƙazantar, ta ɗan yi ƙunzugu da shi. To washe gari sai a cire shi, dama kwana ake da shi, sai a cire a shanya ya bushe, sai ta sami, ba sai ta kawo maka ba in mace ce, in kai za ka yi wa mace, kar ta sake ta kawo, ba sai ta kama ba. Sai a gutsutsura, sai a gutsutsura a yayyanka shi ƙanana ƙanana, ba za a wanke ba fa. A yanka shi ƙanana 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 kawai. Ya zama in za ta yi aikin, sai ta yi alwala, in ta yi alwala sai ta karanta ayatul kursiyu ƙafa bakwai. Ayatul kursiyu ƙafa bakwai za ta karanta. To sai ta ɗauke shi ta sa ta samu garwashin wuta sai ta lulluɓa. Yauwa. In so samu ne ta yi a banɗaki sai a lulluɓa, sai a ɗauki wannan tsummunan da aka yayyanka na period ɗin sai a zuba a wuta. Sai ta lulluɓa sai ta hayaƙa jikinta. La ilaha illallah. Ba rubutu ba komai. A jarraba wannan. Wannan duk matsaltsalu irin na mata da lalacewa al'amuransu da jifa, wata kishiya ta sako wata gaba, wata kaza, wata uwar, to duk wanda yake miki jifa. In dai ka an yi wa mace wannan ko kuma kin wa kanki, alfarma annabi insha Allahu sai dai tarihi. Amma da Allah a riƙe sirrin duk wacce ta ji ko kuma duk wanda ya ji da Allah ya tsaya iya shi. Ba a so a yaɗa sirrin da yawa. Insha Allah kuma za a dace a wannan sirrin. Daraja annabi ko da aljanu ne suka hana ko an miki wani ƙulli ko an yi kaza ko an yi duka insha Allah za a warware.